Ya ɗan uwana, da ni da kai nake mana wannan nasiha, ka nisanci saɓon Allah. In ka nisanci saɓon Allah, abubuwan ka za su yi kyau a rayuwa. In mutum ya saba da saɓon Allah, Allah yana rage masa basira. Saɓon Allah yana sa ka manta karatu. Saɓon Allah yana sa a faɗi a jarabawa. Lallan an faɗi wannan, ƙila wani ya fi ganin sa da muhimmanci, ƙila zai ce shi karatu dama ba yi yake ba. To amma dai kana jarabawa a makaranta, saɓon Allah yana sa a faɗi a jarabawa. Basirarka ta riƙe abubuwa tana ƙara dakushewa saboda yawan saɓon Allah. Ai kun san dai maganar al-Imam Shafi'i da yake cewa shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi fa qala bi anna ilma Allah nurun wa nuru Allah la yutihi asi. Al-Imam Shafi'i yake cewa na ina kukan mummunan ko munin haddace abubuwa na, yanzu ba na iya haddace abubuwa. La ilaha illallah. Wai Shafi'i ne ke faɗin wannan. Manyan mutane a tsoron Allah, manyan mutane a kwanya, manyan mutane a ilimi, amma yake cewa ya kai wurin Waki yana ƙarar, yana kukan cewa shi fa hibzinsa ya yi rauni, ba ya iya riƙe abubuwa yanzu. Sai ya ce sai ya min nuni zuwa, ya shiryar da ni zuwa ga tarkil ma'asi, cewa in bar saɓon Allah. Yake cewa ilimin Allah haske ne, hasken Allah ko baya ba da shi ga mai saɓon Allah. Don haka in kana son kai ilimi, to ka rabu da saɓon Allah. ‘Yan uwa a jami'o'i, ku riƙa wa junan ku wasiya. Wani ya ɗauka in ya je jami'a, shi tunaninsa shine ya shiga free society, free society, yayi abin da ya ga dama, abin da ba zai iya tsakiyar garin su ba, in ya je jami'a zai yi a cikin jami'a. A kama hannun 'yan mata ana yawo a cikin gari, wai ita ce wayewa, ana wani bantsalewa. Wannan kuma hanya ce da za ta doɗe maka basira. In duk kwakwalwarka in kana yawan saɓon Allah tana tafiya, tana dakushewa, tana lalacewa. Ka kiyaye wannan abu. Zaka ba abu ne da za a yi alfahari da shi ba, ana ganin an wani waye. Duk abin da kake yi, wasu sun yi a baya kuma ba sa nan yanzu, sun ƙare, cututtuka sun lalata su. Zaka kar ka bari ka faɗa cikin wannan kwarin, ka ɗauko wannan cuta, a ɗauko wannan bala'i, a ɗauko wannan mene da hankali duk babu. Kana wata ɗagawa da jiji da kai, duk kwanakin samartaka ne. Kana gamawa dama ga talauci yawa dukan tsiya. Ba wani ƙafafa mutum zai ba komai tare da shi. Wallahi ba izgilanci nake ba, magana ce ta gaskiya. Ka sa kanka a matsayin haƙiƙa. Babu ɗan adam ɗin da zai maka wa'azin da za ka yi wa kanka. Duk ɗan adam ya fi kowa sanin kansa. Ka san haƙiƙar me matsayinka, to ka riƙa tunanin matsayinka a gun Allah sama da komai. Kafin ɗan adam ya kalle ka, kana da kaza, rigarka mai kyau, ba ta da kyau, wane ne kai, me kai matsayinka a society, ana girmama ka, ba a girmama ka, kalli menene matsayinka a gun Allah. Kana da daraja a gun Allah ko baka da ita? Wannan shine mai muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana al'amura, Allah kyautata mana zahirinmu da batininmu, Allah ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya tabbatar da mu har ƙarshen rayuwarmu. Allah taimake mu akan tarbiyyar ƴaƴanmu, Allah tsare mana ƴaƴanmu duk inda suke, mazansu da matansu. Allah hana su aukawa cikin abin da ba daidai ba. Allah ya sa su zama haske ga wannan al'umma. Allah taimaki wannan al'umma da wannan samari da Allah ya hore mana. Allah ya sa su zama mutanen kirki, su tsaya a hanya kuma su amfani wannan al'umma ta hanyar ayyuka masu kyau. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.